Babu wanda Allah ya fi so irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai haya fita hayyacinsa, bai san inda yake ciki, halin da yake ciki ba. Wanda Allah ya fi so a duniya ya mayar wa matansa bayani, ya ce inna lil mauti la sakarat. Annabi bai ce wallahi mutuwa tana da wuya, mutuwa tana da wahala. Annabin Allah fa, wanda Allah ya fi so a duniya. Farin ciki cikin iyalai, ka shagalta da yara, a kunna TV, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sallami yara dare yayi, a shiga da uwarsu, a shiga da wane ne ɗinsu, ana jin daɗin duniya. Ga dukiya can a ce a fente, talakawanka makwabtanka suna nan da yunwa. Renovation ɗakin ban ɗakinka kaɗai ya isa gidan talakawa. So abu walakantacce ya zama masa wani kayan gabar, to ya manta da mutuwa. Duk wahalan da kake ga ana sha, mutum ya ci haram ya ci halal, wallahi manta mutuwa ne yake da shi. Ya ce kai jiri jiri dan matsa da ni jikin bango, taɗi fa lafiya kalau ake magana da shi. Shikenan wannan bangon nan ne Ubangiji ya sa a nan za a ɗauki ransa, ana sa shi jikin bango shikenan, ko minti 2 bai ba an tafi. Dan Allah a tuna lokacin da aka rantsar da Sani Abacha, lokacin da Sani Abacha ya shiga office, ku tuna irin fareti da aka yi, a tuna irin harbe-harbe da aka yi, a tuna irin mulki da aka nuna. Amma da ta zo sai da ta yi penetrating gate 1, gate 2, gate 3, gate 4, gate 5, security 1, security 2. Ta zo ta ƙetare kowa, ta tsallake masu gadi, ƙofar ta wuce, ta zo tana kan wanda suke kula da shi, ta cire ran ta bar musu fanko. Ba wanda ba zai gane ba. Kowa babanka zai ce eh ita ce ta zo ta ɗauke ni lokaci kaza. Kai kanka zaka ce eh ba ke ce kika zo kika ɗauke lokaci kaza ba. Da ɗan wuta da aljanna, ɗan aljanna sai a ce ɗauki ran kanki, kin mutu ke ma babu labarin ki kusan cewa ɗan wuta ba mutuwa, ɗan aljanna babu mutuwa. In wuta ka shiga shikenan babu mutuwa, in aljanna ka shiga shikenan babu mutuwa. Wannan shine tashin hankali, kuma kowa sai ya ɗanɗana ta tun daga nan gurin. Kullu nafsin za'iqatul sama. Masallatai na je na gina a ƙauyuka, ƙauyukan da na san babu makarantu na gina musu rijiya, rijiya da 250,000 zuwa 300 a shekara biyun baya za ta tona maka shi. A yanzu tsadatta 700,000 za a tona rijiya a ƙauye. Tayal ɗin banɗakinka kaɗai zai kai miliyan 7 ko miliyan 17. Wallahi ka je ka duba tayal ɗin musu, daga ƙasar waje ake kawo shi.
Dr. Umar Garba Dokaji kenan yake tsokaci game da mutuwa wacce ta zama makomar dukkan wanda yake rayuwa a wannan duniyar. Babu wani abu da aka taɓa wa ɗan adam wa'azi da shi irin mutuwa. Kusan babu wani abu na lahira da aka ajiye shi akan doron wannan duniyar irin mutuwa. Mutuwa ita ce mafi girman wa'azi wanda ɗan adam ya gani a cikin wannan duniyar. Kamar da aka rawaito wani athar daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, idan ya inganta ko ya tabbata shi aka jinginawa, yana cewa kafa bil mauti wa'idan. Mutuwa ta isa ta zama mai wa'azi, ko kafa bil mauti wa'idan, mutuwa ta isa ta zama mai wa'azi. Wanda Allah ya fi so shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar wannan duniyar. Waye zai wanzu a cikin ta? Gaba ɗayan mu za mu batta. Komai jimawa da za mu yi a wannan duniyar ba mu isa mu irin shekarun da Annabi Nuhu ya a cikin al'ummarsa ba. A lokacin da Annabi Nuhu ya shekara 950, lokacin da mutane suke iya ɗaukar shekara 1000 ba su mutu ba, duka sun gama zamanin su sun shuɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun yi zamanin su sun shuɗe. Haka zamani bayan zamani ba za a gushe ba har Allah Ubangiji ya tashi alkiyama. Wani abin mamaki, duk wannan dadewar da ake yi, duk wanda ya mutu tsakaninsa da tashin alkiyama bai fi daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana ba. Kenan duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi. Wannan wa'azi na malam ya shafi 'yan siyasan waɗanda suka mayar da duniya makomarsu. Da yawa daga cikin 'yan siyasan suna yin abin da ya saba wanda imani da ranar lahira, sata kuɗaɗe, rashin taimakon talakawa, ƙoƙarin sace kuɗaɗe su kai ƙasashen Turai. Haka zalika waɗanda giyan mulki ta sa suke ci gaba da ɗanɗanawa talakawa mugunyar azaba. Suna buƙatar jin wannan wa'azin kamar da mu kanmu talakawa muna buƙatar jin wannan wa'azin na malam, domin yadda da duniya da rafkana da duniya yana da alaƙa da manta da mutuwa.
Da mutane suke yi. Ina mana nasiha da mu saurari wannan wa'azi na malam daga farko har ƙarshe. Ya fi labaran yaƙoƙuwan Gabas ta Tsakiya da muke saurare, ya fi labarin Rasha da Ukraine, ya fi labarin dukkan wasu rikici na bandit da sauran wato labarai irin su labarin matar soja a Husaina. Ya fi muhimmanci don waɗancan duka hayaniyar duniya ce, amma wannan abu ne da yake da alaƙa da kai kanka, rayuwarka ta duniya da rayuwarka bayan mutuwa. Ba shakka wannan wa'azi ne mai matuƙar amfani. Ina ƙara ba mu shawara mu saurare shi daga farko har ƙarshe. Ka inda dama ma bayan ka saurara ka adana wannan bidiyon, duk sanda ka ji zuciyarka ta ɗan yi rauni a imani ka ƙara saurara, imanin ka zai farfaɗo insha Allah. Ka yaɗa wannan bidiyon a group group da shafuka domin ƴan uwa musulmai su amfana da wannan wa'azi wanda ya isa ya sa mutumin da yake kisan kai ya daina kisa, ya isa ya sa karuwa ta tuba da karuwanci, mashayin giya ya tuba daga shan giya. Wa'azi ne mai tsada, nasiha ce mai muhimmanci. Kar ka bari wannan nasiha ta wuce ka. Ka saurare ta daga farko har ƙarshe, ka saurare ta daga farko har ƙarshe, ka saurare ta daga farko har ƙarshe.
Hadhihi al-maut. Khutba daga wannan mimbari mai albarka tana tunatar da mu ne abin da zai kusantar da mu zuwa ga Ubangijinmu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muke yawaita ambatanta, ita ce mutuwa. Duk mutumin da yake so duk abu mai kunci ya zama maka mayalwaci, wallahi ka tuna mutuwa. Duk wanda yake so abu walakantacce ya zama masa wani kayan gabar, to ya manta da mutuwa. Duk wahalan da kake ga ana sha, mutum ya ci haram ya ci halal, wallahi manta mutuwa ne yake sa haka. Duk mutumin da yake ga abin da ke hannunsa baya wadatarsa, wallahi baya tuna mutuwa. Duk mutumin da yake ga wai an fi shi a wani abu na duniya har kuma ya tada hankali a kansa, wallahi baya tuna mutuwa. Amma idan zaka tuna mutuwa ka sa ta a gabanka, zaka ga kamar kafi kowa. Duk abin da mutum yake da shi kai kana ga kafi shi. Saboda me yasa? Zaka kuma tattara kayanka ne ka koma zuwa wajen Ubangijinka. Kisa aba ce da ba ma tuna ta, muna shi yasa shagalta yake ta yawaita. Muna tafiya a cikin wannan kwaramniya ta rayuwa din, muna ta watayawa a wannan ƙasa din, alhali muna da buƙatuwa muke tunatar da junanmu, muna buƙatuwa muke jaddada imaninmu ta hanyar tuna wannan baiwar Allah da wallahi kowa sai ya ɗanɗana ta. Wannan baiwar Allah da muka san za ta same mu, kuma babbar matsala ba ta zuwa da shiri, ba ta sanarwa, ba mara lafiya kaɗai take kamawa ba, mai lafiya wanda ya fi kowa lafiya ba a taɓa tsammani ba, ana da hope a kansa, irinsu za ta zo ta ɗauka, ko kuma wanda yake iya tsiyarsa ya addabi jama'a, an rasa yadda za a yi da shi, yana cikin addaba, babu ruwan mutuwa. Kana mutunci, kana rashin mutunci, kana shirye, baka shirye, kana da lafiya, baka da lafiya, kai yaro ne, kai babba ne, kai mai kuɗi ne, kai talaka ne, kai mai sarauta ne, kai wanda ake mulka ne, babu ruwanta ita. Idan ajalinka ya zo, za ta ɗauke ka. To ko in ko wannan abar haka take, kuma wallahi haka take, wallahi haka take, wallahi haka wannan abar take. Kowa ya gani, in ma ba a maka ba kai tsaye, wani ma a hannunsa aka masa, ya ga yadda aka yi masa mutuwa, to kai ya ka sani. Wani fa ana zaune da shi, ya ce kai jiri jiri, ɗan matsa da ni jikin bango, taɗi fa lafiya kalau ake magana da shi. Shikenan wannan bangon nan ne Ubangiji ya sa a nan za a ɗauki ransa, ana sa shi jikin bango, shikenan ko minti biyu bai ba an tafi. Wane wane wane, kuma kun san ya mutu din, kowa fa ya san ya mutu, amma a ce a ɗauko likita, a ɗauko kaza, sai an zo an yi wannan gwaje-gwajen ƙaryan, kuma kowa ya san ya mutu. Wai ko akwai tsammani, akwai ɗan wani abu, a an tafi. Ita ce mutuwa, babu ruwanta. Yanzu kai sallama da mutum, yanzu na a ce maka babu shi. Yanzu ka rabu da mutum, yanzu na ce maka babu shi. Mu jaddada imaninmu, muke tuna wannan baiwar Allah a matsayin babban wa'azi. Hakan zai sa mu gyatta ayyukanmu, mu kintsa haɗuwa ga Ubangiji.
Allah subhanahu wataala ya gaya mana, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai wallahi sai ta dandane mutuwa. Ita kanta mutuwar sai ta dandane kanta. An gama hisabi, ‘yan wuta sun tafi wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna. Za a tashi ‘yan wuta, tashi ‘yan aljanna, a ce kun gane wannan? Wallahi kowa sai ya gane ta. Ba wanda ba zai gane ba. Kowa, babanka zai ce, eh, ita ce ta zo ta ɗauke ni lokaci kaza. Kai kanka za ka ce, eh, ba ke ce kika zo kika ɗauke lokaci kaza ba? Da ɗan wuta da aljanna, ɗan aljanna. Sai a ce, ɗauki ran kanki, kin mutu ke ma babu labarin ki kusan cewa ɗan wuta ba mutuwa, ɗan aljanna babu mutuwa. In wuta ka shiga shikenan babu mutuwa. In aljanna ka shiga shikenan babu mutuwa. Wannan shi ne tashin hankali. Kuma kowa sai ya ɗanɗana ta tun daga nan gurin. Kullu nafsin za'iqatul maut. Babu wanda ba zai ɗanɗana mutuwa ba. Babu wanda Allah ya fi so irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai haya fita hayyacinsa. Bai san inda yake ciki, halin da yake ciki ba. Wanda Allah ya fi so a duniya. Ya mayar wa matansa bayani ya ce, inna lil mauti la sakarat. Annabi bai ce wallahi mutuwa tana da wuya, mutuwa tana da wahala. Annabin Allah fa, wanda Allah ya fi so a duniya. Kowa sai ya ɗanɗana ta. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Dukkan abin da mutane suka aikata ran tashin alkiyama za a zo a bujuro maka da su. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk abin da kai na alkhairi, Ubangiji zai kawo maka shi, ya kawo maka shi gabanka. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Duk abin da kai na sharri komai kankantarsa sai an bujiro maka shi. Kafafun dan adam ran a gaban Allah ran kiyama ba za su guce ba sai an tambaye ka akan abu guda huɗu. A cikin wayannan abubuwa guda huɗu din, dukiyarka, a ina ka same ta, ya kai ka same ta? In ka same ta ta hanyar dadai, hanyar ƙwarai, hanyar arziki, to sai a zo kuma taya ka kashe ta. To da ka abubuwa ne guda biyu, ka samu ta hanyar halal, ka ci jarabawa. Taya ka kashe ta? Ka kashe mai kyau, ka ci jarabawa. Dan ka ci jarabawan farko, a ta biyu ka faɗi, to akwai matsala a kanta. Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma sai an tambaye ku abin da aka ba ku kiwonsa. Dukiya da Allah ya baka sai ya tambaye ka, ya aka yi ka samu, ya aka yi ka kashe. Za a mutu, za a tashi a gaban Allah, kowa zai mutu. Ba wanda ya fi dacewa ya tuna za a mutu irin mai mulki. Shi fi dacewa ya fi gane kowa zai mutu. Saboda duk mulki da mutum zai yi, akwai wanda ya mulki sama da shi. Yanzu nan wajen abin da zaka tambaya, don Allah a tuna lokacin da aka rantsar da Sani Abacha, lokacin da Sani Abacha ya shiga ofis, ku tuna irin fareti da aka yi, a tuna irin harbe-harbe da aka yi, a tuna irin mulki da aka nuna. Amma da ta zo sai da ta yi penetrating gate 1, gate 2, gate 3, gate 4, gate 5, security 1, security 2. Ta zo ta ƙetare kowa, ta tsallake masu gadi, ƙofar ta wuce, ta zo tana kan wanda suke kula da shi, ta cire ran ta bar musu fanko. Sani Abacha an tafi. A tuna Umar Musa Yar'adua, hawan mulkinsa, a tuna mulki da aka yi, a tuna sanda ya hau mulki, amma a tuna sanda ya rasu, an tafi kuma babu labari. A tuna Fir'auna wanda ba a yi mulki irin nasa ba, wanda har ya ce shi ubangiji ne, amma ya tafi, ya tafi.
To wannan mutuwa din reality ce, mun ganta tana nan, kuma wallahi kowa sai ya mutu. Wannan hakika ce babba. Duk wanda bai yarda da mutuwa ba kafiri ne. Duk wanda yake ga babu mutuwa kafiri ne. Sayuslihi Allahu saqar li'annahu qad kafar. Dukiya, shekaru suna tafiya, kwanaki suna tafiya. Duk mintinka guda ɗaya, minti ɗaya naka ba zai sake dawowa ba. In akan alkhairi kai, an rubuta ka ribace shi. Idan akan sharri ne, ya tafi kuma wallahi sharri dan yana rubuce kuma ba zai gogu ba. Sau nawa kana zaune mutum lafiya, baka labari ya rasu, ya rasu, kuma an tafi shikenan fa, an rufe wannan chapter din, kuma sai wani abu, sai abin da zai je samu. Shi yasa dare biyu, dare biyu ka kula da su, ka kula da su, kar ka shagalta. Dare na farko a lokacin da kake da lafiya, dare na biyu a lokacin da baka da lafiya za a cire ranka. Dare na farko yanzu duk muna da lafiya, zaka koma gida farin ciki cikin iyalai, ka shagalta da yara, a kunna TV, a ci mai kyau, a sha mai kyau, a sallami yara dare yayi, a shiga da uwarsu, a shiga da wane ne ɗinsu, ana jin daɗin duniya. Ga dukiya can a ce a fente, talakawanka makwabtanka suna nan da yunwa. Renovation ɗakin ban ɗakinka kaɗai ya isa gidan talakawa 50 su yi kwana 3 suna jin daɗi. Amma ka za ka ɗauki kuɗinka sa a ban ɗaki, a canja wancan, a canja wancan abun, a canja rigar can. Ɗazu muke magana ko Malam Hamza da kai ne ko mutum ɗaya mai kaya 300 ko 300 muka ce ko kaya 300 zai tafi ƙasar waje, ko 350 ko 100 wani abu mafi makamancin haka. Luggage na jirgi 40 kg ne, to kayansa sun kai nawa? Wajen 80 wani abu kg kayan sawa kadai. To wannan ita ce dare na farko da kowa ya bi a hankali a cikinsa. Kana da lafiya, kana holewa, kana kaza, kana kaza, kana kaza, ka yi shi ta yadda ya dace. Allah ka yafe mana. Dare na biyu, Allahu akbar. Dare na biyu, daren da zaka kalli fentin gidanka kana jin haushinsa, ka kalli tile ka ce wannan tiles ɗin, wannan tiles ɗin ina ma kuɗinsa ma masallatai na je na gina a ƙauyuka, ƙauyukan da na san babu makarantu na gina musu. Rijiya, rijiya da 250,000 zuwa 300 a shekara biyun baya za ta tona maka shi. A yanzu tsadatta 700,000 za a tona rijiya a ƙauye. Tayal ɗin banɗakinka kaɗai zai kai miliyan 7 ko miliyan 17. Wallahi ka je ka duba tayal ɗin musu, daga ƙasar waje ake kawo shi. Ranar za ka kalli tayal ɗin kana jin haushi. Abincin da ake kawowa ana ci, wari kake ji. ‘Yan uwa, ba sai mun tafi har can ba. Common malaria, common malaria ba ta ciwon fitar rai ba. Common malaria ta same mu da typhoid ko ulcer ta motsa, wallahi duk daɗin abinci kace kai wari kake ji. Sau nawa dukkan mu nan ba wanda bai shiga lokacin nan ba, ba wanda bai ce shi ba na so. A tuna matar ka tunda me ka fi so a dan daho a kawo, ka ce dan Allah fita da shi. Kai, akwai mara lafiyan da naje ya kwana 5 bai ci abinci ba, ɗalibi na ne. Ya za a yi aka ya ce shi a duniya ba abin da yake so kosai da kunu. Ka duba dai da Allah, ka duba kosai da kunu. Yace wallahi shi ya fi so, ya rasa duk abin da zai ci. Wallahi ina gurin an shigo da kosai da kunu, yana daga kai da ya gan shi, wallahi sai da ya wajen 5 minutes yana amai, bai ma ci kosai da kunun ba. Mutuna malaria kadai za ta sa duk shekaru da muka yi na duniya mun banta da su. Ina kuma in mutuwar ce dare na ƙarshe, ka ɗaga kai ka kalli ɗanka wane, ka ɗaga kai ka kalli ɗanka wane, ka ɗaga kai ka kalli matarka wance, ka ɗaga kai ka kalli wane, suna magana ba za ka iya mayarwa ba. Dukiyar kana so ka yi wasiyya, an rufe bakin saboda baka yi lokacin kana halin lafiya ba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi da abu guda uku, abubuwa guda uku manya. Hadisi ne ya inganta, Sheikh Albani ya inganta shi. Anas dan Malik yake cewa Annabi ya ce min idan kiyama ta zo akwai abu guda uku da za su faru. In an ga ukun nan, ba na Annabi yana ba da labari ne kawai haka ba. In an ga abu guda uku ɗin nan, to mutum fa ya shiga taitayinsa. Ka ci gaba da yawa mutuwa shiri, Na haɗuwa ga Ubangijinka. Na ɗaya, idan aka ga watan da ya kama yau, za a ce ai watan shekaran jiya ne. Ma'ana wata, jinjirin wata yana fitowa gabjeje, ya zo lokacin ko bai zo ba? Ya zo. A ga wata yau ka ji an ce anya wannan ma ni ba ma jiya kama ba kuwa, kuma na yau ne. Alama na tashin kiyama na kowa ya shirin mutuwa. Shi yasa malamai a nan akwai masala ta fiqh suka ce al'ibratu bi ru'yati al-hilal la bi dakhmihi, la bi dakhmati, la bi damqati khurujihi. Ganin watan aka damu, ba da girman fitowansa ba, ba da girman jikinsa ba. Saboda daga an gan shi ko da ya kai na kwana 2, inda yau aka gani sai a ce 1 ga wata, gobe 1 ga wata. Wannan na ɗaya kenan, annabi ce za a ga wata ɓuke ke. Na biyu, annabi sai yake cewa cikin masifa ta cewa zamani ya zo, kowa ya je yayi shiri na mutuwa ta zo tana kusa da kowa, shine a bai da masallaci wajen wucewa. Ba a rakatel, ba a mai sunanta tahiyatul masjid, ba a zikirin Allah. Ka zo ga masallatan mu ana assalamu alaikum warahmatullahi, kowa yana fama yana so ya fita, saboda yanzu an mai da masallaci kawai passway ne, kawai a shigo ne a fita. Ba annabi yana nufin a mai da shi ƙofa wajen fita kamar yadda ake kwararo ba. Aikin masallacin a daina, a daina. Ƴan ƙwallo a kashe musu millions, amma fankar masallaci ta yi shekara guda da masu kuɗin duk ake sallah, ai ta magana a ce a wancan ai fankar baya ce ba damuwa, sai a shekara ba a gyara ta ba. Amma gulob ɗin ƙofar gidansa guda ɗaya ana yi, amma shi report yana Turai, za a ce Alhaji gulob fa yayi, a ce a je a karɓa gurin wani, za a yi lissafin kuɗi, za a canja wannan gulob ɗin banda masallaci. Ba nan an fara walakanta masallatai, manufofin babu su, to alaman kiyama ta zo kusa. Na ƙarshe, na uku kenan, shine mutuwan kwatsam kwatsam, babu ba ji ba jinya ba komai ba kaza, kawai sai ka ji an tafi. Wata cikin iyalai na take ce min, ni fa ko ciwon kai da ji sai in tuna wance, in tuna wance, sai in ji kamar ni ma zan tafi. Wannan kuma haka ya dace mutum yake yi, saboda sau nawa aka ce wani ya tace daga majalisa ya ce wallahi ina jin ciwon kai, ya ce da safe ya rasu. Kai an yi wannan kan ma ai ya samu alama ciwon kai, wani haka zai tafi lafiya galau, amma kuma ce muku da safe ya rasu. Wuta ne a gidansa, gobara ne, barayi ne, me ya faru? To wallahi kawai ya rasu, lokaci yayi, time yayi, shikenan haka za a tafi. Kuma haka ake ta tafiya din. Ita ce dai mutuwa mai wahala, wanda babu wanda za ta yanke maka jin daɗi kuma ba maguduwa. Duk lokacin da ta zo, wallahi in ta sunkuya sai ka hau. Tana zuwa ta ce ni ne ka hau, wallahi sai ka hau. Mun gina gidaje, mun gina abubuwan ɗauke kewa, amma fa mun sani sai mun mutu kuma sai mun fita mun batta. In ku haka dai mu ko ba zuwa ga Allah. Dukiyarmu mun tara ta, ta halal da ta haram, amma dole za mu bar wa 'yan halal ko 'yan haram. Ka tara ta ta halal ko ta haram, dole kuma ka bar wa 'yan halal ko 'yan haram. Me ake nufi 'yan halal ko 'yan haram? Ko ka bar wa 'ya'yanka da za su yi amfanin kware da ita su maka amfani, ko kuma su je su yi aikin banza da ita. In ta halal ka tara suka yi aikin halal, riba biyu. In ta haram ka tara, ka san fa su halal suke ci, kaga ya zama matsala. Ka tara kanka azaba, ka bar wasu kuma su ci halal, har ya zama wauta. Ƴaƴanka ka je ka ta ciwo haram, kuma wallahi kana mutuwa su ba su sani ba, saboda hanyar mallakan ya canja. Yasa na ga wani mutum mai kuskure bai, saboda akwai jahilci da kyamar malamai da kiyayya ga malamai. Ubangiji ba zai bar irin wannan su zauna lafiya ba. Wai malaman da kake gani, kana ganin su, to mu ƴan siyasan nan da kake yana danganta kansa, mu ƴan kaza, yana faɗa kuma yana jaddadawa, yana cewa mu muke sato kuɗin kuma mu ba su. Yanzu dai shi ya yadda su suke satowa, ya yadda shi ɓarawo ne. Kuma a social media yake faɗa wannan maganar fa, ya yadda shi ɓarawo ne, mu muke satowa kuma mu ba su. Bai san a shari'a in hanyar mallaka ya canja, to hukunci yana canjawa. Ka sato ɗin, je ka gama satanka. In za ka bayar, ba a ɗora wa mutum ya tambaya wannan na satan ne, kai ma ka san an san kana satan ai ko, amma a zo a tambaye ka ce to da Allah wannan wanda ka satan ne ko kuma na gonarka ne? Ba a ɗora wa mutum ya wannan tambayin ba, kawai ka ɗauka na halal ɗinsa ne. Malamai da sun ce wanda aka san haram ɗinsa ta fi yawa shine ba za a karɓi kuɗinsa ba.
Haram wanda an sani gidajen giya ne da banza da shirme, sai aka samu kuma yana ɗan yin noma bai fi 5% ba. Wannan shine zaka yi hukunci akan cewa mafi yawanci haramun ne, ba za a karɓa ba. Barira an san gidan Annabi baya cin sadaka aiko sallallahu alaihi wasallam, baya cin sadaka. Barira aka bata sadaka, aka zo aka dafa gidan Annabi, Annabi ce na ga wani girki jiya. Aisha ta ce ai sadaka aka bawa Barira, ya ce wallahi sai na ci, ita sadaka ni kuma kyauta. Kaga haramun ne ya ci sadaka, amma sai Annabi ya canja ya ce kyauta mu za ta ba mu, wallahi farfesun nan da safe ban karya ba kuma in gani kuma a gidana a dafa wata da itace na a ce wani sadaka wa Barira. Ita an bata sadaka, mu kuma kyauta za ta ba mu, a zuba mana kyautan mu mu ci, saboda ya canja. Annabi sallallahu yana karɓan me? Ana karɓan jizya a wajen kafirai, wasu ma kuɗin aladu ne, wasu kuɗin giya ne, ko ba haka ba ne? Annabin ya zo zai tambaya, kai kafiri da za a karɓi abin nan ɗinka kuɗin giya ne ko kuɗin me? Ba a tambaya, kawo kuɗin kuma a saka su a baitul mali musulmi. Saboda haka in hanya ta canju shikenan abu ya canju. Saboda haka ɗanka in ka je ka taro haram ka bari ya zo ka mutu ya gada, to ko ya gaji halal, babu ruwansa, babu wani labari a ciki. Barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min al-ayati wadh dhikril hakim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullah.